Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya ma Ubangiji ta'ala da ya waye rayuwarmu zuwa wannan lokaci. Na farko ina mana ta'aziyya bisa ga rasuwan babban malaminmu Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa. Za a ga a sama na sanya a cewa mu kiyaye mutuncin malamai, Allah yana kare su ko ba sa raye. Jiya bayan jana'izar Dr. Idris Abdulaziz sai aka samu wani ɗan zafin kai ta can a jaje-jajen nan, sai nemi ya taɓa mutuncin dokta. So, amma dai sai aka samu wasu matasa wanda suka retaliating, wanda cikin yardan Allah dai ba a samu wata matsala ba. Muna godiya masu jami'an tsaro da abin ya zama ya kwanta ba tare da an tayar da wani a fitina ba. So amma dai an tona tsakuwa, in ji Hausawa, don aya ta ji tsoro. So wannan ne yake tabbatar ma da cewa a taɓa mutuncin malamai, Allah yana kare bayansu ko da ba su raye, mutuncinsu bai taɓuwa. In an taɓa a wani guri, to a wani gurin fa an taɓa ba za a sha ba. Muna kuma kira zuwa ga matasa cewa karantarwar Dr. Idris Abdulaziz babu rikici a ciki, babu tashin hankali. Karantarwarsa shine a karantar kawai, a fahimci karatu, a gyara dukkan wani abin da ya shafi a rikici ko tashin hankali. Na biyu, lallai muna jinjinawa zuwa ga ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz da kuma malamanmu na jihar Bauchi da suka yi ƙoƙari wajen tsayuwa a kan gawansa da tabbatar da abin da ya shafi wasiyar da ya bari, da malamai da suka zo daga Zaria, musamman irin su Sheikh Dawud Azahiri, su Dr. Kabir Asgar da sauransu. A nan jihar Bauchi irin su Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, irin su shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bidiya, shugabanmu Professor Zubairu Abubakar Madaki, irin su Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe da sauransu. Duka muna muku addu'a da fatan alkhairi da kuka tsaya ganin cewa an tabbatar da a wasiyan da shi dakta ya bari. Shi kuma muna addu'a Allah ya gafarta masa. A jama'a, wasu suna ta maganganu, to abinda za ka sha mamaki shine kamar akwai wanda ya samu tiket na tabbata a nan duniya. Mu dai bisa ga karantarwar musulunci mun san ba mai tabbata a duniya. Haka bisa ga ɗabi'a ba mai tabbata a duniya, kowa zai mutu. Ubangiji ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu sanya gabaninka ba wani mai dawwama a nan ban ƙasa, babu. Ya ce afa in mitta, idan ka mutu, fahumul khalidun, su da su tabbata ne. Akwai mai tabbata a nan cikinmu a duniya? Ba mai tabbata. Ai ta Dr. Idris ta yi kyau malam. Daren Juma'a, dandazon al'umma, wannan fa ita ce hasada. Wallahi zunzurutun hasada ce. Ya yi lissafi ne ya ga shi kapasitinsa gaba ɗaya akwai matsala. Wannan taron al'umman da suka taru, wa'anda ma ba su da aƙida ɗaya da su, har gosulo muke da su. Muna na ce a'a, oh, dama ashe a midiya ne kukan ce kaza da kaza, amma ga shi dai kun zo sallansa. Saboda haka wannan ita ce hassadan irin jama'an da a jihar Bauchi ba a taɓa tara irinsu ba. Tun da aka halicci jihar Bauchi ba mu taɓa ganin irin wannan taron al'umman ba. Amma aka tara saboda rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. Wallahi wannan abin alfahari ne gare shi. Ya mutu, wannan abin alfahari ne ga Ahlus Sunna. Baka isa ka ce dai ba mutum 40 masu imani da ubai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in suka tsaya akan gawa ana mata tsammanin rahama ba.
Ga kuma daren Juma'a da manzo Allah ya ce babu ran Juma'a ko daren Juma'a da manzo Allah ya ce ba tambayan kabari, tsammanin shahada ma. Ga kuma rashin lafiya, dogon jinya. Allah ai tashi ta yi kyau wallahi. Wallahi mu ma muna fatan da a ce namu ta yi irin wannan, wallahi da mun ji daɗi. Kai ne yanzu baka san ƙarshen ka ba, wallahi baka san ƙarshen ka ba, baka san yaya da ka ƙare ba. Kai yanzu ɗan jaja in zaka mutu a yanzu, Allah na tuba, ai sai a hankali. Saboda haka a al'umma mu gane da cewa ba kulawa za mu yi wannan zancen su da haukansu da su burutsu. Wallahi abun guda ɗaya ne, shine hassada. Irin wannan al'umman da dokta ya tara, ya tara al'umma da waɗanda ake ganin suna da saɓani duka suka zo suka shaida wannan abin da ya shafi janazansa. Dole abin ya dame su, ya zama suna baƙin ciki, kuma su ga manya-manyan ƙasar nan duka suna da turo ta'aziyyansu, su ga manya-manyan malamai a ƙasar Najeriya da Afirka, Ghana, Cameroon da sauran ƙasashe duka suna ta ta'aziyya, suna masa addu'a. Kai, Dr. Idris, Allah muna fatan wannan ya zama aminci gare ka. Muna addu'a kuma Allah ya haɗa mu da mu da kai a Jannatul Firdaus. Duk kuma waɗanda suke ta zage-zage, to mu dai muna muku nasiha kyauta cewa ku gyara ɗabi'unku, ku gyara halayenku, kuma yi abin da idan kuka mutu jama'a za su iya tunawa da ku. Kuma kuna tunanin yadda ya karantar da tauhidi tsawon rayuwansa, Allah ba zai ƙyale bayansa ba. Wallahi Allah ba zai ƙyale bayansa ba. Wanda ya kare janabin Ubangiji ta'ala, ya kare martabar Allah, kar wani ya yadda ya shiga abin da ya shafi gonan Allah, ya kare irin wannan, ku yi tunanin Allah zai ƙyale bayansa? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka duk ihun da kuke yi da rubutun da kuke yi, wannan ɓata lokaci ne, hasada ce irin taku. Muna addu'a kuma Allah ya shirye ku. Nasiha ta zuwa ga malamai. Malam Idris yana da wasu ɗabi'u wanda idan kuka riƙe su, wallahi da'awarku za ta yi kyau. Ɗabi'a ta farko shine tsayuwa akan gaskiya. Dr. Idris Abdulaziz duk inda ya fahimci gaskiya yana kai, yana tsaye, baya gaza, baya sauka. Muna nasiha zuwa ga malamai da shawari, ku riƙe wannan. Dr. Idris Abdulaziz yana da istiƙama. Idan ya tsaya akan abu, ya fahimci cewa abun daidai ne, gaskiya ne, yakan tsaya a kai istiƙama na gaske yake tsayuwa, ba kame kame ba. Sunnansa ba ta ƙarya ba ce, ba ta kame kame ba ne jama'a. Sunna yake yi na gaske. Shi yasa a kan gawansa Allah bai ƙyale an yi wani bid'a ba. Saboda haka malamai su koyi irin wannan istiƙama, tsayuwa akan al'amari da gaske. Na biyu, na uku, Dr. Idris duk abin da ya shafi rayuwarsa gaba ɗaya karantarwa ne, karantarwa ne. Malamai muna nasiha da kira zuwa gare ku, kuma ku ɗauri akan wannan karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga kafa ba kyaliya. Wallahi idan kuka tsaya akan wannan, Allah zai taimake ku, Allah kuma zai ƙarfafa ku. Muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa Aljannatul Firdausi ita ce makomarsa. Muna addu'a Allah ya haɗa mu da mu da shi a Aljannatul Firdausi. Daga ƙarshe jama'a, na Dr. Idris Abdulaziz ta wuce alkairansa, yanzu shi za mu ta gani kawai. Ya dasa wasu abubuwa da kai mai kallo na da ni da nake magana, yana da kyau mu ma mu yi wani abun da ko da mun mutu ya zama sadakatul jariya gare mu. Dr. Idris Abdulaziz ya gina masallatai, ba masallaci ba, ya gina masallatai. Dr. Idris Abdulaziz ya gina asibiti. Dr. Idris Abdulaziz ya gina makaranta inda ake haddan Alkur'ani da Islamiyya da inda kuma ake karatu na zamani. Wannan duka sadakatul jariya ne. Ya yi wasu ababe da hunters da waye wayanda za su taimaki al'umma. Duka wannan fa ku sani da cewa lada zai na iskansa a cikin kabarinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk wanda ya bar ababe guda uku, Na sadakatul jariya, to laza zai na iskansa. Abu na farko shine mutum ya karantar da al'umma, ya zama al'umma suna amfanuwa da iliminsa, ko da bayan bayi nan lada yana iskansa kabarinsa. Abu na biyu shine mutum ya zama yana da 'ya'ya na gari waɗanda za su masa addu'a bayan mutuwarsa. Abu na uku shine mutum ya gina wani abu, ko rijiya ko makaranta ko wani abu wanda lada zai na iskansa. Duka wanne ne Dr. Idris Abdulaziz bai da shi? Saboda haka jama'a, mu ne yanzu za mu yi tunani ma kanmu, yi mai lissafi ma kanmu, mu tsara yanda ko da bayan bamu nan yaya za mu yi. Ku kuma muna kira zuwa gare ku cewa ɗiya dai mace, ɗiya mace har yanzu, kuma wannan ƙalubale ne, har yanzu har zuwa mu bar duniya ba mu ga yadda ɗiya mace a ɓangaren ku ta aifi irin Dr. Imam Idris Abdulaziz ba. Muna fatan wata mace za ta iya haifan irin shi a ɓangaren ku. Babu, sai dai ku yi ihu, ku yi zagi, ku yi cin mutunci na banza. Muna ƙalubalantar ku, ɗiya mace ta iya haifan irin Dr. Imam Idris Abdulaziz? Babu. Namijin gaske, ba namijin wasa ba, namiji mai jajircewa, mai istikama, ba namijin da ya yi magana da ƙyar aka samu rawaninsa aka mai da shi kamar himar,